Fasahar intanet, wadda wasu ke fassarawa da yanar gizo, ita ce fasahar da ke dunƙule duniya wuri guda da kuma baiwa mutane damar ganawa da mu'amala da junansu a duk inda suke a faɗin duniya. Mu ɗau misali da abubuwan da muke iya yi da wayoyin hannunmu na smartphone. Idan muka ziyarci shafukanmu a manhajojin yaɗa zumunta kamar su Facebook, nan take bayananmu za su ɓullo, wayanda ka iya kasancewa hotuna, bidiyoyi ko rubuce-rubuce da aka aiko mana daga abokai ko shafukan da muke bi. To ko mun taɓa nazarin a bisa wace dabara da fasaha wayannan bayanai ke iso mu? Bari in buɗe maku yadda abun yake a zahiri. A yayin da ka buɗe wannan manhaji na Facebook ko ka shigar da www.facebook.com a browser ka, saƙo ne ka aika na neman bayanai, wato request ga intanet. Wannan saƙo naka za a aika shi ya tafi har ɗakin adana bayanai na kamfanin Facebook, wato Facebook Data Center da ke ƙasar America. Daga nan sai a zaƙulo bayanai da ka nema daga ɗaya daga cikin jerin kwamfutoci da ake kira server da ke wannan ɗakin, a kuma sake aiko maka da shi har zuwa wayar hannunka ko browser da ke kan kwamfutarka. Ga bayanin yadda ake sarrafa wannan aiki dalla-dalla. www.facebook.com shi ake kira domain name, wato sunan adireshin shafuka. Wannan yana da sauƙin ambato da tunawa ga mutum. Sai dai duk lokacin da muka shigar da shi, sai wata kwamfuta ta musamman ta fassara shi zuwa ga abin da ake kira IP address, wanda shi ne yaren da kwamfuta ke ganewa. IP address jerin lambobi ne da ke bambanta kowace na'ura da 'yar uwarta a kan intanet. Na'urar da ake kira DNS server ita ke gudanar da aikin alakanta kowane domain name da IP address nashi. Misali ga na facebook.com kamar haka. To mu kaddara wannan saƙo na neman shafinka ya iso ɗakin adana bayanai na Facebook. Na'urar adana bayanai, wato server, da ke ɗauke da bayanin shafinka za ta aika maka da wannan saƙo ne ta hanyar igiyar waya da ake kira fiber optic mai matuƙar saurin tafiyar da ke daidai da saurin hasken fitila, wato speed of light. Wayannan bayanai da ka iya kasancewa hotuna, bidiyo ko rubuce-rubuce, kwamfuta na ganin su ne a matsayin jerin sifili da ɗaya, wato zeros and ones, ko a ce tsarin binary. Har ilau bayanan za a datsa su zuwa gutsure-gutsure da ake kira packets domin sauƙin aikawa. Na'urar router ita za ta zaɓan ma kowane packet hanya mafi sauri da zai cimma masaukinsa da kuma ɗora shi a kai. Daga nan bayanin zai biyo kan igiyar da aka shimfiɗa ta ƙarƙashin teku har zuwa ƙasar da kake. Wannan waya ita ce kuma ta zagaye duk faɗin duniya, wanda a sanadiyar haka ake kiranta ƙashin bayan intanet, wato the internet backbone. To daga inda wannan igiyar internet backbone ta iso ƙasar da kake, za ta ƙara wucewa har saman ƙarfen sabis da ke kusa da kai, wanda kamfanin masu baka internet service, wato internet service providers, suka kafa. A ƙarshe kuma sai bayanin ya biyo kan tsarin electromagnetic wave na fasahar wireless. Antennar service da ke cikin wayarka sai ta janyo wannan bayani kuma ta gabatar maka da shi akan wayar. To ko me ke hana bayanin da ka nema ya bayyana a wayar wani? Tsarin IP address shi ya gane cewa wannan bayani wayarka ce ta nemo shi, kuma ita kaɗai za a isar ma da shi. Ƙa'idojin intanet kamar su HTTP su suke kiyaye aika saƙon bisa tsarin da ya dace ba tare da an samu akasi ba. Ana kuma kiransu Internet Protocols. Duk jerin wayannan ayyukan da ɗimbin tsare-tsare, tun daga aika request har samun bayani akan wayar, suna faruwa ne a cikin ƙanƙanin lokaci kamar ƙyafta ido, saboda tsananin saurin da intanet take da shi. Tsarin 2G, 3G, 4G da kuma yanzu akwai 5G. Duka tsarin ƙarfi da saurin sarrafa bayanai na intanet ne da ake samarwa daga zamani zuwa zamani. Ni ne Albashir, a ci gaba da bin wannan tasha domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu ilmantarwa. Mun gode.